Hukuncin da kotun ta yanke kan shari'ar farko ta ce an take wa Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu haƙƙinsa wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi na 'yancin ɗan adam. Haka kuma kotun ta bayyana cewar babbar kotun tarayya da ke jihar Kano ba ta da hurumin shiga harkokin masarautun da ma yin katsalandan akan dokar masarautar jihar Kano, inda ta ce harkokin masarautu hurumi ne na gwamnatin jiha. A hannu guda kotun ɗaukaka ƙarar da yi ta sake yanke hukunci kan shari'a ta biyu, inda ta ba da umarnin a sake bibiyar shari'ar da babbar kotun jihar Kano ta gudanar kan batun dambarwar masarautar Kanan, wadda kotu ta ce ba a bawa sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero haƙƙinsa ba na sauraron ɓangarensa. Alƙalin kotun ya ƙara da cewa ya zama wajibi dukkan ɓangarorin da suke cikin shari'ar a ba su dama domin su ba da ba'asi daga nasu ɓangaren, ta yadda zai zama an yanke hukunci cikin adalci, ba wai kamar yadda babbar kotun jihar ta gudanar ba, ba tare da jin tsagin Aminu Bayero ba. A safiyar yau ne kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta yanke hukunci akan shari'u biyu da ta karɓa kan batun dambarwar masarautar Kano. Hukuncin da kotun ta yanke kan shari'ar farko ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Mustapha ta ce an take wa sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu haƙƙinsa wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi na 'yancin ɗan adam. Haka kuma kotun ta bayyana cewar babbar kotun tarayya da ke jihar Kano ba ta da hurumin shiga harkokin masarautun da ma yin katsalandan akan dokar masarautar jihar Kano. Kotun ta yi togaciya da sashe na 251 na kundin tsarin mulkin Najeriya, inda ta ce harkokin masarautu hurumi ne na gwamnatin jiha. Haka kuma kotun ta ba da misali da shari'ar da kotun ƙolin Najeriya ta taɓa yanke hukunci a tsakanin Tukur da kuma gwamnan jihar Gongola. A ƙarshe kotun ta ce harkokin masarautu suna ƙarƙashin babbar kotun jiha ne, ba wai babbar kotun tarayya ba, domin kuwa kotun tarayyar ba ta da hurumi ta ma saurari wannan shari'a. A hannu guda kotun ɗaukaka ƙarar da yi ta sake yanke hukunci kan shari'a ta biyu, inda ta ba da umarnin a sake bibiyar shari'ar da babbar kotun jihar Kano ta gudanar kan batun dambarwar masarautar Kanan, wadda kotu ta ce ba a bawa sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero haƙƙinsa ba na sauraron ɓangarensa. Da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun Muhammad Mustapha ya ce babbar kotun jihar Kano bata gudanar da shari'ar yadda ya kamata ba, domin kuwa ta saurari ƙarar ne ba tare da bawa sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero haƙƙinsa ba sauraron ɓangaren nasa. Alƙalin kotun ya ƙara da cewa ya zama wajibi dukkan ɓangarorin da suke cikin shari'ar a ba su dama domin su tofa albarkacin bakinsu ko kuma su ba da ba'asi daga nasu ɓangaren, ta yadda zai zama an yanke hukunci cikin adalci, ba wai kamar yadda babbar kotun jihar ta gudanar ba, ba tare da jin tsagin Aminu Bayero ba. A da haka ne kotun ta ba da umarnin a maida shari'ar ofishin babbar jojin jihar Kano, kana ita kuma ta sake tura wani alƙalin wannan shari'a domin ya sake bibiyar ta, kana yanke hukunci na adalci kuma cikin gaggawa. To masu kallon mu, ku biyo mu nan gaba kaɗan, za ku ji taza da tsifar masana doka akan wannan lamari domin jin abin da za su tofa dangane da hukuncin kotun kan ƙarar da ɓangarori biyun suka shigar, a wadda kowane ɓangare yake neman ɗaukin kotun. To Allah ya kyauta, rahoton kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.